Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya sunanka?
Sunana Najib Salisu Ruma.
A wace unguwa kake?
Filin Polo, Katsina.
Malam Najib, mun ganka da karaya, kuma mun samu labarin cewa an sami matsala tsakanin ku da hukumar Kasarota waɗanda ke kula da hanya. Ya abin yake? Kana iya mana ƙarin bayani dangane da abin da ya faru har zuwa ƙafarka ta samu wannan matsalai?
Abin da ya faru shine ranar 15 ga wata na taho akan daidai wurin junction ɗin Sauƙi Fish, wurin wasu shaguna. Na tsaya nan bakin shagunan, na shiga shagunan, na gama abin da zan yi, na hito. Ina tada mashin sai wani daga can wurin junction, 'yan Karota suna aiki. Na buga mashin zan tai, na murza kawai wani ya rugo daga cikinsu. Ni ba ta su nake ba ma, ko wurinsu ban je ba, saboda hankali na bai kai da su ba, ban ma gansu ba. Kawai ya zo ya hankaɗe ni da mashin. Da na faɗi shine na karye a ƙafa. Bayan na karye kuma mutane sun zo nan ana ta hayaniya hayaniya. Allah ya gitto da 'yan sanda. To shine suka ɗauke ni suka kai ni asibiti. Bayan nan kuma ɗawainiyar da 'yan uwana da iyayena suka yi da ni, ba wani abin da ma'aikatan nan suka zo suka mun. Na farko kenan. Na biyu, ga wahala da iyayena suka yi da ni da 'yan uwana, wanda har yanzu daga cikin ma'aikatan nan ko ya jiki ba wanda ya zo ya mun.
Malam Najib, ka ce an ɗauke ka an kai ka asibiti. Wace asibiti aka kai ka?
General.
To me yasa ba asibitin General su suka yi maka aikin?
A'a, ba su suka mun ba. An kai ni General, sun mun hoto, suka ƙara mun ruwa leda 3. Daga nan muka je orthopedic. Orthopedic mun je bayan awa 1 2, sannan wani suke mana bayanin cewa ba za su samu damar yin aiki yanzu ba, sai nan da sati 2. Daga can kuma muka samu mai mota ya ɗauko mu zuwa medical center. Shi ma nan kwanan mu 1 da wuni 1. Bayan nan sannan muka ga likita. Shi ne likitan yake mana bayanin cewar lalle su ma ba su da time ɗin aiki yanzu, sai dai a kwantar da ni in samu wuri daga nan dai zuwa sati 2, shi ma ba garanti. Shi ne na ce yanzu idan kai ƙafarka ce take da wannan ciwon, za ka iya haƙurin sai nan da sati 2 ai ma ɗori ko ɗan uwanka? Ya ce to su tsarin aikin su kenan na yanzu, ba su da lokaci. Sabida haka in ina iya haƙuri in iya, in kuma ban iya, na ji dai bayanin da ya mun. To na kira babanmu na gaya mai, na kira 'yan uwana na gaya musu. Suna ta dai buge-buge yanda za a yi su ga na samu lafiya. Daga nan ne suka ɗauke ni suka kai ni wani asibiti da ke can Modoji. Bayan haka mun je ƙarfe 6 zuwa 6 da mintuna. Wan shekarar ƙarfe 9 suka mun aiki.
Menene matsalar da su asibiti suka ce ya samu ƙafarka?
Matsala ce ta karaya. Na karye a cinya.
Yanzu nan ɗaurin shine ɗaurin asibiti, ba filasta aka ce ana sawa ba ko kuwa dai?
A'a, ƙarfe ne aka sanya ciki, saboda yanzu haka ma ga sawun ɗinki nan. Ƙarfe ne aka sanya a ciki.
Menene kiran ka ga gwamnati, ko kuma in ce ga ita wannan hukuma mai kare, mai kula da abubuwan da ke faruwa na abubuwan wajen jihar Katsina?
To ni dai kirana na farko shine gwamnati ta talakawa ce, kuma wannan hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ina mai roƙonta a bi min haƙƙina. Abu na farko kenan. Na biyu kuma, su ma'aikatan nan san da sani ni ban gan su ba, ni ba mai laifi ba ne. Hasali ma wanda ya zo ya ture ni kwata-kwata ban san shi ba, bai mun magana ba, tsaida ni na ƙi tsayawa ba, wurinsu nake ba, tazara ta da su akwai nisa sosai. Saboda kuma tun daga sanda na yi raunin nan har zuwa yanzu ko ya jiki daga cikinsu ba wanda ya taɓa zuwa ya mun.
To Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya baka lafiya, ya sa ya zama kafara a gare ka. Assalamu alaikum.